Yana zuwa da nawa da nasu. Eh? Suratul A'raf aya ta nawa kwanan ne? Wa yake duba ni?
قل لا أملك لنفسي za mu tashi.
Aya ta nawa ce da aya ta nawa?
Aya na 188 a kanta za mu tashi. Wanne ne mai ƙaran nan?
Na wajen naka ne. Na'am, shi kenan kun kinta? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا المسلمين. Yau muna 24 ko ga watan Ramadan, haka ne? Hijiran manzo Allah 23, 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1300, a 1444, wanda ya daidai da 13 ko 14, 14 ga watan huɗu, shekara ta 2023, cikin suratul Araf aya ta 188. Malam, bismillah.
Za a ji ayoyin mu ne ko an karatu?
Jawo ayoyin mu, ayoyin na wajibi ne, jawo su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا.
Ita ce ma yanzu a gabanmu nan.
ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Na'am.
أإله مع الله؟
La, la, la.
قليلا ما تذكرون.
Na'am. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Wa yake tsamar da mutum in ya shiga musiba ko ya shiga halin kaka na kai bayan Allah? Wa yake yaye musiba da fitina? Wa yake rayar da mu ya samu a ban kasa? A ilahun ma Allah, kuma akwai wani tare da Allah? Akwai? Babu. Akwai? An akwai wani mu gan shi mana. Babu. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani tare da Allah? Babu. In tad'uhum la yasma'u du'aakum. Allah ce in kun kira matattu ba sa jin kiranku. Walau sami'u, da kaddara za su ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsawa ba. Wa yawmal qiyamati, in kiyama ta tsaya, yakfuruna bi shirkikum, da su kafirce ma kafirce shirkan da kuka yi na hada su da wanda Allah.
Za su ce ba ruwansu, ba su isa ba. Allah ce qalilan ma tazakkaru, kaɗan ne kuke wazantuwa, kaɗan ne kuke wazantuwa. Mafi yawan mutane ba sa wazantuwa, ba sa gane haƙƙin Allah su bashi. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, ita ce ma ga tana a gaban mu yanzu, ita za mu tashi karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Allah ce manzala ka faɗa da bakinka, qul ka ce la amliku li nafsi naf'an, ba dan iya mallaka ma kaina wani amfani ba, wai bi ma'ana ba dan iya azurta kaina ba, ba dan iya biyo kaina arziki ba, ba dan iya baiwa kaina wata wadata ba, ba dan iya baiwa kaina wani amfani ba, babu. Manzo Allah fa aka ce ya faɗa da bakinsa kuma ya faɗa, ya kuɓuta, ya barranta. Yanzu 'yan baranda ne suka rage masu neman haɗa Allah da wani, sai sun daidaita Allah da manzonsa. To tunda aka ce ya faɗa da bakinka, kulka ce la amliku li nafsi naf'an, ba dan iya mallaka wa kaina wani abu ba, wala darran, ba dan iya tunkuɗe wa kaina wata cuta ba. To me ya rage kuma? Ba sai a sallama ma Allah ba? Sai a sallama masa, a yadda shi kadai ne ke amfanarwa, ke cutarwa. Ko ga ba ne ba ne? Haka ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so kawai shi zai kasance, ko na amfani ko na cutarwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Ko kun so abu ya kasance, ba zai kasance ba sai Allah ya so. Ko gane ba ne? Ko kun so abu ya kasance, ba zai kasance ba, ko kun so abu ya zamo, ba zai zamo ba sai Allah ya so. Komi da komi nasa ne, illa ma sha Allah, sai Allah ya so shi kadai. Kullum ana gaya muku a nan hadisin da manzo Allah wani zai ce manzo Allah ma sha Allahu wa shi'ita, ai ma sha Allahu wa sha'a Muhammad. Da manzo Allah ya ji ya kai ta aji altani lillahi niddan, ka sanya ni in zama aboki ma Allah kishiya, shi ya so ni ma na so. Qul ma sha Allahu wa da kace abin da Allah ya so shi kadai shine ke kasancewa, ko da ni ban so ba. Ko ku gane ba ne? Walau kuntu alamul gaiba, kace da na san gaibu, kai manzo Allah kenan, lastaksartu min alkhairi, da na yawaita kaina alheri, da wani sharri bai same ni ba. Me yasa? Domin inda sharrin yake ai zai gudu a wurin, ba zai gudu ba? Yana tsaya ka fasa, da a fasa masa kai sai ya tsaya, ai an fasa masa kai. Yana tsaya ka cire masa haƙori sai ya tsaya, ba zai kauce ba? To amma da bai san gaibu ba fa, bai ankara ba sai da abin ya same shi. A manzo Allah bai mene sharrin da aka yi wa matarsa Aisha, aka ce ta yi zina, hankalinsa ya tashi, hankalin matar tasa ya tashi. Da ya san gaibu hankalinsa zai tashi? To an kawo ta ko? In za ku canja, don Allah ka riƙa gaya mana kai. Usman, zo nan, ka zama mai hankali. In da ka canja, ka riƙa gaya mana ka canja layi, ko ba gane ba ne? Ka ji ka mana sau biyu kenan kana ambushin ɗin mu, kar ka sake. Na'am. Qul walau kuntu a'lamul gaiba, mazala ce da na san gaibu, lastaksartu min alkhairi, da alheri kawai yake samu na, da sharri bai same ni ba. Amma ga sharruka sun samu manzon Allah Sai daga baya, bayan sharri ne ya same shi ma tukuna ya gano sharri ne. Ya nuna bai san gaibu ba. Haka ne? To ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma masani su, ya ce da wata cuta bata same ni ba. Waye, wani mai hankali ne yana tsaye yana kallo za a zuwa cuce shi bai kauce ba, ko annabi ko da ba annabi ba? Akwai? Oho. Yanzu ni na kallo kai kaina da makami sai in tsaya, mun tsaya ka same ni? Haka shari'a ta ce? Allah ya sauka. Amma in ban sani ba fa, ba yadda zan yi. Ban sani ba yadda zan yi. Kaddara ce. In ana, ai ma ana, ni ba kowa ba ne, ni ba komai ba ne, illa face nazirun mai gargaɗi wa mutane, wa bashirun mai albishir, amma li qaumi yu'minun, ga mutane masu imani. Kun ji aikin manzon Allah. Shi aikinsa gargaɗi da bushara wa muminai, aikinsa wa'azi ne. Amma tabbatarwa ko korewa ko bayarwa ko hanawa ko tunkuɗewa ko jawowa yana hannun wa? To, amma wannan wanda suka samu renon mushrikai, suka samu renon mushrikai, suka zo suna cewa manzon Allah, ina mai azurtawa in ba kai ba? Eh, annabi kai ne gatana, wa zai baka in ba annabi ba? Ya ji mushriki ko? Ya ji mushriki. Wai wa zai baka in ba annabi ba? A shi a wajen mushriki annabi ne kawai mai bayarwa. A wajen mushriki ba. A wajen mushriki annabi ne mai bayarwa, ba Allah ba. Annabi ne dafa'insa. Annabi ne mai tunkuɗe masa cuta. Annabi ne jalabinsa, shi ke kawo masa arziki. Kaji mushriki. Mushriki goyon mushriki. Bai san Allah ba. Amma kaga a wannan sai da aka samu wani mugun malami wai zo yana kare shi, yana kare mai wannan magana. Ko bai yi kuskure ba. Za ka je ka tsaya gaban Allah da an nema ma Allah bakin tare kace bai yi kuskure ba, za ka tsaya gaban Allah, za ka yi bayani. A nan duniya kan ka faɗa ka more. Eh, ka faɗa ka more, ɗan ta more. Kace bai yi kuskure ba ko? Har sun ba shi award ko? To shikenan. Shikenan. Amma a cewa manzo Allah masha Allah wa shi ita kore ya ce bai yadda ba, kar a mai da kishi kishiyan Allah. Amma yanzu kace ba mai bayarwa sai Allah. Ai ba mai bayarwa sai annabi. Ba mai tunkuɗewa sai annabi. Ba mai kawo sai annabi. Ka ƙwace bayarwa da tunkuɗewa wajen Allah, kuma wai bai kuskure ba. To malaman aqida kun ji, ahli sunna kun ji, a ƙasar mu Najeriya kun ji abin da ake faɗa. A arewacin Najeriya wajen musulmi an ɗauki annabi shine Allah, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. To me kuka yi akai? Amma wannan kaga ba masa tsiye ba fa. Ko ba daidai ne masu wurin sai faɗa. Ba tsiye. Ba tsiye. Inda shari'a wannan za a sa ya janye, in bai janye ba a fella kansa. Don ya ridda. Ridda ce. Ridda ne. Sai a buƙaci tuba. Amma ina, kaga ƙasar mu yadda take. Haka take. Maɓarnata su ne 'yan gata. Masu yaɗa ɓarna su ne 'yan gata. Amma bayin Allah masu tauhidi, masu ci a tsarkake Allah, to su ne ake musu tsiye. Su ne da musu tsiye. Su ne irinmu kenan. Ko ba irinmu ba? Irinmu ne da mana tsiye. Don me muka ce a kaɗaita Allah? Don me muka ce shi kaɗai ne mai bayarwa? Don me muka ce shi kaɗai ne mai hanawa? Don me sa muka ce in musiba ta same ka wurin sadaka ko ba wurin wani ba? Haka ma laifi ne a ƙasar nan, laifi ne ko ba laifi ba ne? Su a wajen su laifi ne, wajen su laifi ne. Allah raba mu da wannan sharri da ya faɗo ƙasar mu. Amma laifin malaman sunna ne, malaman aƙida su ne sun gaza, sun takaita, sun yi sakaci. Ba koyar da mutane Allah ba, ba nuna musu waye shi ba.
Da haka mutane ba san girman Allah ba, balle ikonsa, ba sani ba. Sai za suka sama masa kishiyoyi a cikin mutane, halittarsa. Allah ya halitta da hannunsa, kuma a zo a sama masa wanda ya halitta, wai kuma wai haka suke. Wai da Allah da annabi duk ɗaya ne, kayan Allah na annabi ne, in ji wancan mushrikin. Kayan Allah, ka san abin da yake nufi da kayan Allah na annabi ne? Siffan Allah siffan annabi ne. Shi yake nufi. Siffan Allah siffan annabi ne. Shine kayan Allah na annabi ne. Abin da Allah yake da shi, annabi ma yana da shi. Shine abin da suke nufi.
Amma manyan malamai fa, malaman islamiyya ma, in Allah da malam, ya kamata mu daɗa farkawa.
To dama daga islamiyya fa ya kamata a fara karantar da aqida. Baka ji dan anti da ya fahimci karatun ba ne? Ya fahimci za a rusa aqidar su, me ya ce? Yace a'a, syllabus za a nema tun a ringa karantar da yara su tashi da wannan aqidar nasu ta Annabi Muhammadu, shi da Allah duk ɗaya ne. Daga nan har aje kuma kowa ma Allah ne. Abin da dan anti ya ba da shawara kenan, ya ce shi baya ji a jikinsa dan an yi muƙabala da ni abin da ta warware. A kawo a karantar ne wannan duhun da yake tare da ni a haska mini. Ya ce kuma tarihin da ake karanta mana, aya na Muhammadu an haife shi ranar kaza ga watan kaza, an fede kirjinsa, an cire kaza, an cire kaza, da ya ce wannan mun daɗe muna ji, a daina gaya mana. Ya ce a daina gaya mana. A gaskiya, to a wurinsa inda aka ce ga ran da aka haifi manzo Allah, kaga ai ba zai zama Allah ba. In aka ce an shayar da shi, kaga ba zai zama Allah ba. In aka ce an kece kirjinsa, an cire rabon shi da, kaga ba zai zama Allah ba. Ai shi dan ya fahimci karatun.
Ya fahimta sosai.
Ya fahimta, kuma baya munafurci. Baya munafurci. Haka aqidar take. Allah ji kan Dr. Ahmad BUK, malami na, shi ma haka ya faɗa. Yace haka aqidar take. Duk wani kwane-kwane da aka yi da zagayawa, haka take. Kowa Allah ne. Haka take. Yace daga ran da kai tarbiyya, kana gama tarbiyya, to ka zama zindiki. Haka ya ce, wala kana gama tarbiyya ka zama zindiki. Don ka gama tarbiyya ranan kai ma Allah ne. Kaga an akwai abin da ya fi zindiki mutum zai zama a ranar. Allah ya ji kan Dr. Ahmad. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya yi iya nasa, ya tafi, saura mu ma. Amin, amin ya Allah. Amin. Allah ya gafarta masa, ya yi aiki. Ya karantar da hadisan manzon Allah. Ya karantar. Har suka sa masa suna Haddasana. Yayi. Ci gaba.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Kuna ji? Wannan aya da malam ya karanta, akwai fassarori a kanta, amma wallahi wasu fassarorin da majoratin malamai suke tafiya ba daidai ba ne, akwai kuskure a ciki. Fassarar take da kuskure shine wadda ake ɗaukan abun ake lankaya wa Adam da Hawa cewan su ne, abin ya shafe su ne. Bari ku ji fassarar da ake yi. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Shine wa kenan? Annabi Adam. Dan shine farkon halitta. Mu kuma tsatsansa daga wurinsa muke. Kaga nafsin wahida kenan, mutum ɗaya, rai ɗaya. Wannan ba mu ja a kai. Haka yake. Waja'ala minha zawjaha. Daga wannan rai ɗaya ɗin ne aka samar da matarsa, ita ce Hawa. Dan halicce ta daga haƙarƙarinsa na menene? Na hagu. Ya sa manzo Allah ya kamanta mata da karkata. Ya ce a karkace suke, don sun biyo halittar da aka yi musu. In ka ce za ka miƙe ta, sai ka karya. In ka bar ta haka kuma, ta tafi a lanƙwashe. To me na yi? In ka bar ta a lanƙwashe, in ka matsa ta karye. To yaya kenan? Sai sannu sannu, sai sai sai, a ciza a hura. Ko gane ba ne? Yawwa.
Liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa zama tare da ita. Shi wa kenan? Miji din, Annabi Adam din. Ko gane ba ne? Kenan ana magana da Annabi Adam kai tsaye duka kenan. Falamma tagashaha, lokacin da suka sadu, hamalat, sai ta ɗauki ciki, hamalan khafifan, ciki lokacin bai girma ba, yana ɗan ƙarami. Kun san ciki da kaɗan da kaɗan yake girma, yana wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, har ya zo halittarsa ta cika, har a kai lokacin da da haife shi. Shikenan ta ɗauki ciki, ciki yana ƙarami, yana girma, yana girma, yana girma. Falamma askalat, lokacin da ciki ya gama cika, ya girma, ya kai lokacin aihuwa, wata 9 kenan ko 8. Ba hina askalat ba, da'a wallaha, da mata da miji ne suka ce, da Annabi Adam da mata sai suka roƙi Allah, shine rabbuhuma, ubangijinsu, suka ce la'in ataitana salihan, idan wannan ciki da ka abina, idan ka haifar mana ɗa na gari, mutumin kirki, lanakunanna mina shakirin, mu zama daga cikin masu godiya. Kun ji? To ƙarisa ka ji, ƙarisa ka ji.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء.
To kun ji ko?
جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
Falamma atahuma salihan, lokacin da matar tasa wai ta aihu, aka ba su ɗa na ƙwarai, aka haife shi lafiya, ya zo duniya lafiya, ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, sai suka sanya ma Allah abokin tarayya a cikin abin da ya ba su. Ta ina? Wai sai shaidan ya ce su sa ma ɗan nasu suna menene? Abu Harith ko Al-Harith, Abu Haris ko Harith. An gane? Ko Abdul Harith, Abdul Harith, Abdul Haris. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka gabarin tarayyar da suka yi masa. Wannan fasara kun ga dace da Annabi Adam? A ce Annabi Adam ya nema ma Allah abokin tarayya? Shirka? A'a, Isra'ilat ne. Abinda malaman tafsiri na hakika ahli sunna suka faɗa, suka ce wannan Allah yana faɗan ɗabi'an ɗan adam ne, ɗabi'an mace da namiji, abinda suke yi, amma ba Annabi Adam ba. Inda a ɗabi'an mutane ne ana samu ko ba samu? Kafirai ma abinda suke kenan. Kafirai ma abinda suke kenan. Lalatattun musamman san Allah su suke, amma wani annabin Allah ya roƙi Allah an ba shi ɗa na gari zai gode ma Allah, kuma da aka ba shi sanya ma Allah shirka? A'a, mu mun san Annabi Adam dai, fa asa Adamu rabbahu fagawa, shine cin bishiya, amma ba shirka ba. Annabi Adam ba mushriki bane, bai kuma shirka ba. Haka idan muka koma baya fassaran wannan aya, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah shi halicce ku daga rai guda, shine Adam. Waja'ala minha zawjaha, ya halatta masa matarsa, Allah ya halatta wa Annabi Adam matarsa Hawa daga hakarkarinsa, liyaskuna ilaiha, don me samu nutsuwa gare ta. Haka ne? Falamma tagasha hamadat hamalan khafifa, lokacin da ita ta ɗauki ciki, ciki dan ƙarami. An gane? Falamma askalat, lokacin da ta yi ciki, ciki ya girma, da wallaha rabbahuma, suka roki Allah, Allah ubangijinsu, la in ataitana salihan, ka ba mu da na ƙwarai, lanakunanna min ash-shakirin, mu cikin masu godiya. To nan ana nufin ƴaƴan Annabi Adam din da maza da mata, ana samu a cikin su wanda suka roki Allah, su ce ya Allah, in ka ba mu da na ƙwarai za mu maka godiya, za mu bauta maka tare da shi. Amma kash, bayan Allah ya ba su ɗa na ƙwarai ɗin kuma sai suka zama mushrikai, suka sanya ma Allah abokin tarayya, ɗan ma ya zo ya gaji wannan. Kenan kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi.
Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka yake, ana samu cikin mutane, amma ba annabi Adam ba. To duk mushrikan ma da aka samu bayan annabi Adam, a cikin zuriyan wa aka samu? A zuriyan Adam ne. Mushrikan Maka zuriyan waye? Mutanen annabi Nuhu da aka halakar mutanen waye? Fir'auna da aka halakar mutanen wane ne? To wannan Allah ya faɗi ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ana nufin annabi Adam kai tsaye ba. An gane wannan? Dan mu wanke, dan a wanke annabin Allah. Yawwa, ci gaba.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
To kaga Allah da hikima sai aka kawo shi jam'i a nan. A yake nan kaga ba Adam da Hawa ba ne. Ayyushrikuna, shin yanzu suna hada Allah da wani? Ma la yakhluqu, abinda shay'an baya halitta. Manzo Allah yana halitta? Shehune suna halitta? To dan me yake hada su da Allah? Ayyushrikuna, Allah ce yanzu suna nema ma Allah abokin tarayya, ma la yakhluqu shay'an, wanda bai halittan komai, wa hum yukhlaqun, su ne ma aka halicce su. Wa halicci manzon Allah? Allah. Wa halicci Shehu Tijjani? Allah. Wa halicci sauran shehunai? Allah. Ta dai kuma su ma halittan su aka yi, kuma a hada su da mai halitta din. Wannan shine zalunci. An halicce su kuma a daidaita su da mai halittan. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Gumakan Makka irin su Hubalu, Manata, Uzza da sauransu, dala sun yi halitta? Wallahi tun daga farkon duniya, farkon halitta har zuwa yanzu, ba wadda ya halicci kuda kuma bai iya halitta ba. Bature duk tsiyarsa sai ya gama komai ya kwaikwayi halittar Allah, ba da iya busa rai ba. Ba zai iya busa rai ba. Ba zai iya ba. To wanda bai busa rai kuma baya halitta, don rai ne. Rai shine halitta. In ba rai ba halitta ba ne. To me yasa mutum ya mutu ake zo ake binne shi? A bar shi mana ku ta ganin sa. Me yasa ake zo ake binne shi a ƙasa? Ya ƙare, sai dai wari. Abin da ya hana warin dama ran ne. Abin da ya hana warin menene? Rai. Kifi a cikin ruwa in kaga ya rube, me yasa ya rube? Rai ya fita. Rai ya fita. Ba wanda ya sai kuma ya busa rai sai Allah. Annabawa ba sa busawa, mala'iku ba sa iyawa, aljanu ba sa iya, ba duk duniya ba da sai Allah. Sai sa Allah ya ce yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح.
Qul ruhu.
قل الروح من أمر ربي.
Suna maka tambaya game da rai, ka ce rai kawai al'amarin na Allah ne, nasa ne kawai, kada ma wani ya shiga.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ce ba ku ilimi ba ce dan kaɗan, duk ilimi yana wurin Allah. Ci gaba malam.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allahu akbar. Kai ka ji wani aya kamar yau ta sauka. Tsantsan tauhidi. Ba ku ji ba? Wala yastati'una lahum nasra wala anfusahum. Allah ya ce duk duniyan nan ba wanda ya isa ya baka nasara akan abin da kake nema. Kai wanda kake nema ma ya baka nasaran ba zai iya biyo nasara wa kansa ba. Wa man nasru illa min indillah.
وما النصر إلا من عند الله.
Allah ce ba mai bada nasara a rayuwa sai Allah. Annabawa ba su isa su baka nasara ba, ba su isa ma su biye ma kansu ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
إذ رميت ولكن الله رمى.
Tsakuwan da manzo ya ɗiba ya watsa wa kafirai suka makance, wasu suka faɗi. Allah ya ce manzo Allah ba kai ba ne, Allah ne. Allah ne shigar da tsakuwan cikin idanuwansu, ba kai ba ne.
Wani mushriki kuma sai karkata wannan aya dan ilhadi, kuma sai mai da ta a matsayin mushrikanci. Wai tunda Allah ya ce masa wa ma ramaita iz ramaita, jifan da kai bai zama jifa sai da Allah ya ce. To kaga Allah da manzonsa kaga abu ɗaya ne, kaga abu ɗaya ne.
A'udhu billahi.
Kafiri, kafiri a rediyo. Ayan fa tana tsarkake Allah ne, tana nuna girman Allah. Duk abin da ka yi in Allah bai so ba, ba dai yiwu ba. Kome kai Allah ne yadda ka yi shi, komai ya kasance Allah ne ya kasantar da shi, ba kai ba, ba ƙarfinka ba, ba da dabaranka ba. Wa ma ramaita iz ramaita, lokacin da ka yi jiba, ba jibanka ne yasa ya je shiga idanun kafirai suka makace ko suka faɗi ba, a Allah ne ya shigar da shi. Waye aikin kenan? Allah. Kai dai ka ɗaga hannunka kawai da aka ce ka ɗaga, ka ɗaga. Kaga tana nuna tsarkin Allah da ikonsa. Amma da ke wancan mushriki ya sha guban shirka, arne arne, sai cewa ya nuna maka da Allah da manzonsa abu ɗaya ne. Kun ji arne kai. Wallahi duk wanda bai samu malamin tauhidi ba, duk wanda bai samu malamin sunna ba, wallahi yayi asara, ya bata, ya bata. A bauɗe aya a kai ta mushrikanci. Dan Allah yanzu ina ka samu malamin tafsiri da ya fassara wannan aya da haka, cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, jifan nan da kai bai samu kafurai ba sai da nufin Allah. Aka zo aka karkata ta ce a wannan yana nuna wai da Allah da manzonsa abu ɗaya ne, abu ɗaya. Me kace? Yawwa, kun ji ba? Wai tafsirin da yake gaban sa dama tafsirin Sheikh Ibrahim Kaulaha ne, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
A cikin tafsirin ma shi Ibrahim Kaulaha sai da ya kira manzon Allah jahili. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai da ya kira manzon Allah jahili, ya ce manzon Allah yana cikin jahilai. Amma kaga wannan gashi nan kuma a gaban su ba tuhume su ba. Yau inda mu ne muka dan tuntuɓen harce a wata magana shi, a ai wannan a kawo shi a kashe shi. Ya ce a kashe shi, kawo shi a kashe shi. Yi Allah kai, yan dariƙa sun ji daɗi a ƙasar nan. Su yi shirkansu, su yi tsiyarsu, eh ba ce musu ƙala. Amma mu ɗan tuntuɓe kaɗan ka yi, oh, duniya da ta tashi. Su dinga rubuce-rubuce, suna sharri, suna ƙarya, suna kiran gwamnati, suna kiran mahukunta, a kashe, a rusa, a kashe, a rusa. Kuskuren da suka yi game da ni, kun san kuskuren da suka yi?
A'a.
Allahu akbar.
Akbar.
Wato sun fahimci kuskuren su.
A sun fahimta.
Ka san kuskuren da suka yi? Sun ɗauka da ni da Abdul Jabbar duk ɗaya ne, saboda daƙiƙai ne kuma son zuciya. Ka ji ɗaya? Kuskuren da na biyu suka yi, sai suka ɗauka saɓani na da malamai ma na Ahlus sunna, sai suka ɗauka wannan zai ba su dama su yi amfani da Ahlus sunna don ni a murƙushe ni.
Haka suka yi tunani.
To wannan kuskure da suka yi, yanzu sun gano sun yi kuskure. Yanzu sun gano da ni da Abdul Jabbar ba ɗaya ba ne. Sun gano kuma ba su san su yi amfani da Ahlus sunna ba na a murƙushe. Sun gane haka. Yanzu sun gane karatun. Yanzu sun gane. Allah sun gane. Yawa. Amma da sun gano, da ma ba su yi attempt ba, da ba su yi wannan abin da suka yi ba. Amma sun gano. Wani bugu da ƙari kuma sai suka jawo da'awa ta wani farin jinin da bata taɓa yi ba a baya.
Wala ba taɓa yi ba.
Wanda ba ta taɓa yi ba a tarihi.
Wallahi na.
Shekara 30 suke cutar da ni da ƙazafi da sharri.
Wallahi.
Cikin lokaci guda sai kuma suka zama sanadiyan yanzu ɗaukaka da'awar. Kaga abin da suka yi? Wallahi da kuɗi da mu saya a wurinsu cewan su yi mana, ko mun taya ba za su sallama ba. Ba za su sallama ba.
Al'amari ne na Allah.
Kaga al'amari ne na Allah. Da suka yi sharri sai Allah ya juya shi sai ya dawo alheri. Allah mun gode maka. Muqallibal umuri kenan, musarrifal umur, mai jujjuya al'amura. Allah mun gode maka. Yanzu sun fara shiru fa. Yanzu ba ko a social media fa an fici su da yaƙi.
Ko a yanzu a social media an fara kai su ƙarshe, ba su da abun faɗa, abun faɗa nasu ya ƙare, sharrin sun kuma bai ci ba. Allah zai musulunta. Allah ya sa. Idan na anti bai musulunta ba zai aiki wa sunna fa. Ku yi masa addu'a fa. Allah za Amin.
Shirye shi. Allah ya sa musulunta.
Allah ya sa musa.
A ta sa shi addu'a.
Yadda yake gane karatun nan. Ka san malamai cewa suke yi, alaman malami in ya shirya za a amfana da shi, to ya zama very intelligent, ya zama mai hazaƙa wadda in yi bayani za a gane. Ko gane ba ne? Duk wanda suka zama mujaddadai a duniya da aka samu suna da zalaƙa na harce. Ko gane ba ne? To ɗan anti
Na'am. Yana da shi. Allah ya sa mu.
Allah dawo da ɗan anti sunna.
Amin. Amin.
Ya feke ta ƙarara, ba boyo-boyo, ba ta ƙiya. Allah ɗan anti yana fahimta, ya gane karatun.
Kiliya.
Kiliya. Amma na tambaye ku, gaya mu waye malamin ɗan anti ne ka cikin sufaye, wa karantar da shi ne?
Za a samu labarin.
Kuma a awai ɗin yayi karatu ko ya tafi can waje ne awai ya karatu, ya karanta sufanci?
Za mu bincika.
To sai ya dawo ko mu karantar da shi sunna.
Insha Allah.
Ko gane ma ka san ita sunna ba sai an karantar da kai ita. Wala sai an karantar da kai. Ba zai kawai ka buɗe littafi ka banci sunna ba, sai ka samu foundation, ka zauna da malaman sunna sun karantar da kai, wallahi tukunna. A ya kira ka ba media ba ne ko? To in tashi danje. Allah sarki dan anti. Dan anti yana gane karatun, bai iya munafurci ba. Zallan faidan haka take zallan. Ai kwanakin baya can wai wani wasu yan Tijjaniya masu munafurci suka ce wai shi ba dan Tijjaniya ba ne. Ya ce ni din ba miss no miss. Dan anti wallahi shi ne na gaskiya. Duk abin da ke littafin shi bai ɓoye shi. Me so ya karɓa, wanda ba ya so ya bari. Ko ba ka ba ne? Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Shikenan, ku faɗi gaskiya daga wurin Allah. Wanda ya so ya karɓa, wanda bai so ba ya kafurce. Shikenan. Yawwa, Allah ya taimake mu. Ci gaba.
ولا يستطيع وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Allah ya ce ba wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum. Fassara ta farko bari ku ji. Akwai fassara ta malamai cewa gumaka idan kuka roƙe su, kuka kira su ilal huda su shiryar da ku, wato kuka ce kuna neman shirya amma ta hanyar waɗannan gumaka ɗin waliyai, la yattabi'ukum, la yattabi'ukum, ba za su biye muku ba su amsa kiranku su shiryar da ku, ba za su iya ba. Sawa'un alaikum, daidai ne a gare ku, ada autumuhum, kun roƙe su, amtum am amtum samitun, ko kun yi shiru. Gumaka ba za su iya shiryar da kai ba. Ko ka roƙe su su baka shiriya, ba za su amsa ba, don ma ba shiryan tare da su. Ko gane ba ne? Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu kuma, wa in tad'uhum, in kuka kira mushrikai kafirai, ilal huda, cewa su karɓi shirya shine musulunci, la yattabi'ukum, ba za su karɓi shiryan ba, ba za su yadda ba. Sawa'un alaikum, daidai ne ku masu wa'azi din, ku mutanen kirki din, ada autumuhum, kun kira su zuwa wajen shari'a, am amtu samit, ko kun yi shiru. Kun gane? Wai kafirai da mushrikai in ma ka kira su ga shari'a ba za su amsa ba. Ko ka kira ko kar ka kira, wai sai kai karo ta ji mai wa'azi, ka je kai ta yi.
Kaga ita da wa'azinka da rashin wa'azinka duk ɗaya. Ah, to dama in baka yi wa'azi ba, ai ba za ta shirya ba. To in kai wa'azin ma To haka kafiran suke a zamanin manzon Allah.
Ba ta shirya ba.
Sai waɗansu suka yi rantsuwa suka ce duk irin mahama ta atina bi ayatin lan nu'mina laka, duk ayan da aka zo da ba za mu imani da kai ba kawai, haka suka faɗa. Saboda haka shirya tana harun waye? Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Ci gaba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Allahu akbar, maimaita.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
A'a.
فادعوهم.
A'a, ci gaba, fad'uhum.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allahu akbar. Wallahi wannan aya ya kamata duk wani mushriki mai kiran wani ya kamata daga yau in ya je ya bari. Ƙalubale ce, tahaddi ne, ko ba gane ba ne? Allah ya ce innal ladina tad'una, lalle waɗanda kuke kira ɗin nan, Allah bai kira sunan kowa ba don duk wanda ake kira ya shiga, ko gane ba ne? Innal ladina tad'una, lalle waɗanda kuke kira, min dunillahi, koma bayan Allah. Kun ga min dunillahi ɗin nan, annabawa sun shiga, manzanni sun shiga, mala'iku sun shiga, aljanu sun shiga, waliyai sun shiga, gumaka sun shiga, rana da wata sun shiga, duwatsu sun shiga, kai farji da ake bauta a India ya shiga, saniya da ake bauta mata ta shiga, bera da ake bauta. Kusa India ana bautan bera, ana bautan farji, maciji, ana bautan maciji, ana bautan saniya. A India akwai jihar da in ka zagi saniya hukuncin kisa ne. Zagi saniya, balle kuma ka buge ta. Kai a wani gurin ma kona ka da ai an taɓa nuna waɗansu aka kona su da ransu, aka hura wuta saboda sun daki saniya. Wallahi musulmi, ku gode ma Allah da ya zanto ba ku bauta ma kowa sai wanda halicce ku, shine Allah. Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne. Wallahi akwai masu bautan farji, akwai masu bautan bera, akwai masu bautan maciji, akwai masu bautan bishiya, akwai masu bautan rana, akwai masu bautan wuta, duk akwai. To dukkan sun ka hada min dunillahi ne, kuma bayan Allah ne. Innal ladina tad'una min dunillahi, wadda kuke kira, kuke roƙo ko kuke bauta masa, in ka roƙe shi ma duk ɗaya ne, ai roƙo ibada ce, in ma ka masa sujada ma ibada ce. Min dunillahi, wadda ba Allah ba, ibadum amsalukum, su ma bayi ne kaman ku, duk bayin Allah ne. Ta yara kai bawa ka bauta ma bawa in kana da hankali? Manzo Allah bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Walamma qama Abdullahi yad'uhu.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Lokacin da bawan Allah ya tsaya, waye Abdullahi bawan da ya tsaya? Manzon Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Tsarki ya tabbata ma Allah wanda ya tafiyar da bawansa daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Tsarki ya tabbata ma Allah. Waye bawa din? Manzo Allah bawa ne. Haka Allah ya ce ibadun amsalukum, bayi ne kaman ku. Allah bai da aboki, bai da kini, bai da sa'a, bai da kishiya. Mala'iku bayin Allah ne, annabawa bayin Allah ne, aljanu bayin Allah ne, mutane bayin Allah ne, dabbobi bayin Allah ne, ƙwari bayin Allah ne, bishiyoyi bayin Allah ne, ruwa bawan Allah ne, wata da rana bayin Allah ne, dukkansu shi kaɗai yake. Allah shi kaɗai yake. Innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke roƙa koma bayan Allah, Ibadun amsalukum, bayi ne kaman ku, su ma bayin Allah ne, ba sa'an Allah a ciki. Babu, ko akwai? A in akwai mu ganka. Bayi ne kaman ku. To ya da ku kira su? Ya da ku nemi taimakon su? Su bayin su wa suke neman taimakon su shiga musiba, kuma a nemi taimakon su? In za su iya taimaka su taimaka wa kansu mana, su daina neman taimakon Allah, su taimaka wa kansu mana. Kai, Allah ce to fad'uhum, ku kira su din, ku ci gaba da kira. Falaysa Jibril kun sun isa su amsa muku. Inna lillahi wa inna ilaihi, kaji Allah. Allah ce fad'uhum, ku kira su. Falaysa Jibril inda su iya su amsa muku. Kaga wannan tahaddi ne fa ake mutane. Allah ce ku ci gaba da kiransu, su kuma inda su iya su amsa in sun isa. In kuntum sadiqin, in kiran da kuke na gaskiya ne, in kun yi imani da su amsa, to ku ci gaba da kiran su amsa in sun isa. Akwai mai amsawa? Ta yanzu wannan wai ko ƙarƙashin wannan aya kawai nace ni yanzu ba ni son taimakon kowa a duniya, ko manzon Allah ba ni son taimakon sa ina shiga musiba. Don Allah wannan aya bata dace ba. Wallahi da an je muƙabala na mutane sun ji kunya. Dan duk waɗannan ayoyin sai na zazzago musu da su.
Ai shi yasa nace da aje da ni yayi.
Alaramma, alaramma. Gaskiya ne.
Ai ni ranar muƙabalar dama ni.
Gaskiya ne. Kuma haƙƙina ne tafi da kai fa.
Eh, tun da riya ma ni na ji ayar.
Ka dama kai ka jawo ayan. Gaskiya ne fa malam. Gaskiya ne. Ai sabon sama manzo Allah da ya tafi wasu wurare kan nabi sabon su tafi. Ko ba haka ba ne?
Sosai.
Ko fitina da aje raba faɗa da manzo Allah kan nabi sabon su raka shi.
Wallahi.
Ko gane ba ne?
Wallahi.
Tama cikin takardar ni kaɗai aka aiko. Ni kaɗai. Kuma ba su da haƙƙin ma fa su kira ni fa doka ba su da shi. Wallahi babu wannan doka a Bauchi, babu ita. Rashin sanin doka ne kawai da Baba Ilela. Bai san ma abin da aka fi shari'a commission din ba, ba wannan doka a Bauchi. Tambayi lauyoyi ka ji. Sai sa wani lauya daga Kano barista sai aka ce zai yi karan shari'a commission na Bauchi a kai na ya ce zai karan sai ya kai su kotu. Wace doka suka samu ma su kira ne? Kano suna da wannan doka a ƙarƙashin religious abin Ministry of Religious Affairs suna da shi, amma Bauchi babu. Bauchi babu. Kawai renin wayo ne da nuna isa. Na'am.
Wala Allah ya karɓi al'amari.
Allah ya karɓi al'amarin, eh.
Haka yana cikin tsananin tashin hankali akan abin da ya faru.
Yawwa.
Yanzu haka an samu kwamishinoni guda uku daga shari'a commission din wanda suke against din shi akan abin da ya faru.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Addu'a ta ku ci gaba da addu'a. Allah ya sa ya cikin tsananin, Allah kuma ya sa a kauda shi akan kujera. A'a, wato dan akwai wani sirri ba na son gaya muku, da kun ji abin da mai gidansa ya faɗa a Makka yau. Amma mu bari. Ba dan ya daɗa wa mai gidansa ba? To sun tattauna da abokina haka a Makka, a Makka yake sun tattauna, ba na son gaya muku sirri ne za ku ji. Ba komai.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roke ni da amsa muku, bai ce a roki kowa ba, bai ce a roki manzon Allah ba. A wa iza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا لعلهم يرشدون.
menu bi Allah ce manzo Allah wa iza sa'alaka ibadi anni. Allah ce manzo Allah idan bayina suka tambaye ka ni, bayinsa fa ya ce bayinsa, in bayina suka tambaye ka ni a nesa nake ko a kusa nake, Allah ya ce fa inni qaribu, a kusa nake, ina jin kowa. Jin wannan kuma ba dai hana ya ji ni ba. Jin na Ingila ba dai hana ya ji na Bauchi ba. Jin na Saudi Arabia ba dai hana ya ji na Dutsen Tanshi ba. Allah kenan. Sai ce ujibu da'awatad da'i iza da'ani, ina amsa addu'an duk wanda ya kiraye ni. Falyastajibu li, to su ma su amsa mini, su bauta min ne kadai. Shi wannan ciyaman na shari'a din wanda bai yi karatu ba sai ya ce wai duk addu'an da aka yi wai tana makale tsakanin sama da ƙasa, ba za a karɓe ta ba sai ka yi salati wa annabi. Ya kuma ya gagara kuma kawo hadisin. A'a, ai na hararo hadisin da yake ko sai kawo, bayan bai fahimci hadisin ba, hadisin ma mai rauni ne, Albani ya raunana shi.
Kaga an ƙwace dan abun hannunsa. Bayan ma'anan hadisin bai ɗaukan haka, kuma mai rauni ne, kaga mun ƙwace. Mun ƙwace. Sai kuma ya kawo wani. Idan aka ce hadisi mai rauni ne, ai shikenan, tunda ba ka ba hujja da shi. To ma'anan ma bai fahimta ba. Ai na jira shi ne, na riƙe gora na kaf haka. Ina jira in sauke masa ita kai, sai ki kawo hadisin. Kun san haka ne Muhammadu Yusuf a ɗaya shugaban Boko Haram. Lokacin da ya, ai na karanta littafi a nan, inda shi Muhammadu Yusuf kwasa yake cewa wai, kar ku shiga 'yan sandansu, ko gane ba ne, kar ku shiga 'yan sandansu, kar ku yi aiki a ƙarƙashin ku, kar kaza kaza, ya kawo wancan hadisi ɗin. To hadisin shi bai san cewan Albani da ya raunana shi, da ya inganta shi ba, ya dawo, ya dawo, ya yadda mai rauni ne. Sai sa da muka je muƙabala, na ɗauki sandata na rataya a nan. Ina jiran zai kawo shi. Ashe ni ne na ɓata abun da kaina. Ka sani? Wala, ai wannan Boko Haram ya gaya mini. Ya ce, "Malam, kai ka ba mu satan amsa. Karatun da kai kwana biyu kafin a yi muƙabala ɗin, a nan muka sata, ya za muka ƙi kawo hadisin." Wala da sun shirya tsaf, shi za su kawo. Da na bari da na ci abinci cikin laushi. To amma na yi gaggawa. Ta Bafilatani. Ta Bafilatani dai.
Ok, na mai Basakkwace.
Ya zo dai tsallaka ruwa. To da sandansa, karan Filatani na da wayo. Sai ya sa sandansa don ya gwada ga zurfin ruwan. Ruwa sai ya ja sandan, bobu, sai ya sake masa. Sai ya ce, "Ci saurinka. Ci saurinka." Kaga da ruwa bai ja masa sandan ba, zai ci sandan, zai ci mai sandan. To amma saurin nan da sai sake ba, sai ce, "To ci saurinka." To da na yi shiru, da ban faɗi can Albani ya dawo daga wannan abun ba, wala sai an je wajen muƙabala yana kawo kusan girbe shi. Ta ma na yi gaggawa, ai sai sa karatun da muka yi wancan karo da huɗuban da na yi, akwai abubuwa da yawa na ɓoye su. Makamai ne, missiles ne, na tanada su. To amma kuma aka zo aka ɗage, sai ce, "Kai, na ji haushi. Allah, na ji haushi da aka ɗaga. Da mun ci abinci." Lagos, da mun ci dafaffe. Falyastajibu lakum, su amsa muku in sun isa, in kuntum sadiqin, abin da kuke faɗa gaskiya ne. Ci gaba.
Gida ce lokaci, amma wannan ɗan uwan ayan.
Kawo ta malam, kawo ta malam.
ألهم أرجل يمشون بها؟ أم لهم أيدي يبطشون بها؟ أم لهم أعين يبصرون بها؟ أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
To an sallame ka, sai gobe.
Na'am.
Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha, am lahum ayunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha? Qul ud'u shuraka'akum summa kiduni fala tunzirun. Allah ya ce a tambayi mushrikai masu bautan gumaka, shin suna da ƙafafu da suke tafiya da shi? Wai gumaka suna da ƙafan da suke tafiya da shi yadda kai kake tafiya? Ba su da ƙafa ko? To kuma kai mai ƙafa kana roƙon gurgu, kana da hankali? Kai mai ƙafa kana roƙon ƙafa ga wanda bai da ƙafa. Shi ne ba, mutum da bai da abu, faƙidu shai la yu'tihi, wanda bai da abu zai bayar da shi? Wannan yake nuna masu bautan wani wanda ba Allah ba mahaukata ne. Kun ji ɗaya? Am lahum aydin yabtishuna biha. Shin wai gumaka suna da hannu? Ba su da hannu? To kai da kake da hannu kuma kana roƙon mara hannu? Ya zai yi baka? Hannun ma da zai miƙa maka bai da shi, to ya ka roƙe shi? Ka zama dabba wawa, ka fi shi hauka ma.
Allah da hikima yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kaga wannan aya, malam? Ka sa ta ga hankalinka, ga ma'auni ka ganta. Kai kana da hannu, kana roƙon wanda bai da hannu, ya zai biya ma buƙatarka? Ya zai biya buƙatarka? Ta ina zai taɓa yiwa? Shikenan. Am lahum ayunun yubsiruna biha. Shin suna da idanu da suke ganin gaskiya ko su ga abin da yake gaban su? To ya kai mai idanu kuma makaho kake roƙo ya baka idanu? Kai mai idanu kana neman makaho ya baka ido? Kai mai idanu kana neman makaho ya maka jagora? Ina zai kai ka? Rami ko wuta ko? To wallahi masu bautan wani wanda ba Allah ba suna bin makafi ne waɗanda suka yi su wuta. An gane wannan? Kai, Allah ce am lahum azanun yasma'una biha. Shin gumaka nan suna da kunnuwa da suke ji ne? To yanzu mu ku ba ku da kunnuwa? Su masu sihiri ba su da kunnuwa? To ya da kai da kake da kunne kana ji garau, kana neman wadda bai da kunne ya baka kunne, ya baka ji, ya biya ma buƙata, ta ina dai yiwu? Allah ya sauwaka. Allah ya ce kai, qul ud'u shuraka'akum, ku ta kiran gumakan naku, abokan tarayyar da kuka ɗauka makala ma Allah, ku kira su su zo ku taru da ku da su ga baki ɗaya. Sun makido ne, ku yi min makircin da ku hallaka ni. Aka ce manzo Allah ga musu haka. Sun yi hallaka manzon Allah? Duk tsiyar da aka yi da su a Makka ba su iya kaiwa ga manzon Allah ba. Aka koma Madina, aka samu munafukai, aka samu Yahudawa, ba su iya halaka manzon Allah ba. Saboda menene? Wallahu ya asmuka minan nasi. Allah ya tsare shi. Mu ma Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Duk wanda ya ɗebo wani sharri, Allah mayar kansa. Ko shugaba ne, ko sarki ne, ko ɗan siyasa ne, ko mugun malami ne, ko mugun ɗan bidi'a ne, Allah mayar kansa. Kun ji addu'an Anas Taufik na Ghana ko? Ko ba ku ji ba ne? Wai wai wai, ku haddace wani addu'an ku yi ta yi. Ya ba da fa'ida. Ya ce duk wani ɗan iska wani addu'a da mai ta yi masa. Duk wani matsiyaci. Ku je, addu'an tana nan, ba dan ba ku je, ku je ku hawo kan Facebook. Kar ku ci bulus. Addu'a ce da take ɗauke da missiles. Sai dai kawai a sake. Ka san addu'a mukhul ibada, addu'a wal ibada. Ai gashi yanzu muna cikin Ramadana, goman ƙarshe, akwai Lailatul Qadri. Da Allah ku taya mu addu'a. Lituradda bid'atuna ilaina. Ko gane ba ne? Ka gane Hausar? Ya zanto bid'atuna ruddat ilaina. Hazihi bid'atuna ruddat ilaina. Kullum ku ta yi. Allahumma rudda alaina bid'atuna. Mutanen Annabi Yusuf sun je Masar, suka ba da kuɗi aka yi musu awo. Ashe kayansu an mayar musu, kayan kuɗinsu an mayar musu. Suka dawo a cikin kayansu, suka dawo gida ga abinci ga kuɗinsu. Ko gane ba ne? An dawo musu da shi. Kayansu ne fa dama, kuɗin nasu ne aka dawo mu da su. Mu ma Allah dawo mana da kayanmu. Kai mugu ne wallahi, kai wallahi tallahi ka ji tsoron Allah Isiyaka. Sai dariya ke ta yi. Ko kai ma dan anti ne, kana gane karatu, ya gane karatun, ya gane, ya gane, wallahi ya gane, ya gane karatun. Summa kiduni fala tanzur. Duk makircin da za ku yi, ku yi min, kar ku saurara mini, in ji manzon Allah. In Allah ya tsare ka, ka huta. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Malam, karanta mana tambayoyi. Amin.
Assalamu alaikum. A wannan ga waɗansu taimako da wani ya kawo marayu a gurin kaya, Ƙur'anai kwafi guda 10.
To, na'am.
Da kuma wasu sutura suna turame zani da.
Allah ya saka masa, Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya shi. Na'am.
Ya ce akwai ya ji wani malami a rediyo.
Eh, wani malami a rediyo.
Cikin waɗanda suka
A cikin wanda suka kalubalance ni a gidan sarki.
Yana cewa.
Yana cewa.
Wai duk wanda ya ce.
Duk wanda ya ce.
Manzon Allah mutum ne kaman mu.
Wanda ya ce manzon Allah mutum ne kaman mu ko kaman kowa.
Kaman kowa, ya faɗi abin da kafirai suka faɗa.
Ya faɗi abin da kafirai suka faɗa.
Ya cewa suka ce ai kai mutum ne kaman mu, ya za mu bi ka?
Eh.
Don haka ya ce to ya kafirta duk wanda ya.
A'a, abin da kafirai suka faɗa, ai Allah bai musanta shi ba. Allah bai karyata ba. Ai ba duk magana wani kafiri ne ake karyata ba. Da suka kira manzon Allah ko annabawan Allah kaman mutane, Allah bai kare, ai tabbatarwa mai mana ba za ka yi kawo aya ba. Qul inna ma ana basharun, aka ce faɗa da bakinsa, shi mutum ne. Su kafirai suka ce bai dace aiko mutum ba. In Allah yana so a bi shi, ya turo mala'ika. Aka ce manzo Allah gaya musu qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Ni mutum ne kaman ku amma ana mu wahayi. Ko ba ka ba ne? To amma kafircewan da suka yi shine ake matsala din, ba dan cewa sun ce manzo Allah mutum ba. Dukkan annaba mutane ne. Saboda haka wannan yana cikin katobara irin na yan bid'a, shine karkatar da aya su batta a doranta su je su fada son zuciyarsu shine. Amma manzo Allah mutum ne. Mutum ne kaman kowa. Wai ma'ana, bi ma'ana kaman kowa, kana ci yana ci, kana sha yana sha, kana aure yana aure, kana aihuwa yana aihuwa, kana bacci yana bacci, yana rashin lafiya kana rashin lafiya, kana mutuwa yana mutuwa. Amma wajen daraja ba kamansa. Saboda yuha ilaihi, ana masa wahayi, ni kuma ba mu wahayi. Wallahi bayan wannan fassara duk wanda ba irin ta ba munafiki ne, zindiki ne. Zindiki ne, yana so kawai bata addini, so yake bata addini, so yake bata addini. Yawa. Duk kafirai da suke ce manzo Allah mutum ne, Allah bai taba ƙaryata su ba. Kuma akwai inda Allah ya ƙaryata su, kawo gurin. Da suka ce mutum ne, manzo Allah ya ce ba mutum ba ne, kawo gurin. In baka kawo ba ka tabbata zindiki. Kai zindiki ne. Yawa. Kawo gurin. Amma da suka ce manzo Allah mai sihiri ne, Allah bai mai musu martani ba. Da suka ce mawaki ne, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mawaki ba ne. Da suka ce mahaukaci ne, Allah ce a wa ma sahibukum bi majnun, ba mahaukaci ba ne. Duk abin da kafirai suka faɗa ba daidai ba, Allah kai musu raddi. To ka kawo mun inda kafirai suka ce manzo Allah ba mutum ba ne kuma Allah ya mai musu raddi, kawo gurin ɗaya tak a Qur'ani. Kai zindiki. Tabbatarwa ma ke aka ce ka faɗa da bakinka, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ya faɗi bambanci ke tsakanin mu. Za ka waɗannan batattu da Allah, ku daina biye musu Allah batattu. Yanzu an yi kusa a gama da su insha Allah. Allah an yi kusa a gama da su. Mutane suna ganewa. Sun daɗe suna yaudaran mutane, sun daɗe suna ƙarya, sun daɗe suna almundahana. Wallahi yanzu mata da maza suna ganewa. An fara ɗaukar su ma mahaukata ne. Wallahi Allah yana hukunci. Wallahi yanzu labarin da nake samu, wallahi labarai ne masu daɗi, wallahi masu faranta rai. Wallahi daga sassa na duniya. Wallahi. Wallahi tallahi. Kai hatta waɗanda ba musulmai, Kiristoci, wallahi sun fara gane mutane na mahaukata ne. Haka mu gode ma Allah, Allah ya mana aiki yana kuma ci gaba da yi. Mu je malam, mu je.
A wannan ma ya ce a yi ɗan bidiyo a rediyo yana cewa wai ka ce wai annabi bai da amfani.
A inna, to Allah tsine mai ƙarya. A ce annabi bai da amfani? Allah tsine mai ƙarya. A ko ma karatun mu. Ai na faɗa. Na ce ai manzo Allah ya zo da amfani. Na ce wanda ya zo mana da musulunci, akwai amfani da ya wuce musulunci? A nan fa na faɗa. Ko ba nan na faɗa ba? Har ma na ce ai manzo Allah ya taimako. Ai zuwa da musulunci ne ma ya taimako ne. Amma an shiga musiba kuma ba a neman taimakonsa. Ko ba ka na faɗa ba? Ni wa magana ta a fili take ƙarara. Wanda ba zai fahimta sai dai mahaukaci ko mulhidi ko munafiki wanda bai so a fahimta. Ko yanzu kai ka ɗauki wani abu ka bani, ba ka amfanar da ni ba? Ko abinci ka bani, ka amfanar da ni. Ka ɗauki kuɗi ka bani, ka amfanar da ni. Ka ɗauki ɗiyarka ka bani, ka amfanar da ni. Ka ɗauki mota ka bani, ka amfanar da ni. To irin wani amfani shi muke magana kan manzo Allah? Maganar da muke fa, bari ka san daƙiƙai ne, bari mu maimaita, bari mu maimaita. Muna magana in ka shiga musiba ne, wa mai tsamo ka? Allah. Ta ita muke nufi. Kuma mu ba mu taɓa ce manzo Allah bai da amfani ba, mu taɓa faɗa ba. In ka isa kawo gurin, in ka kawo zan baka miliyan 1. Wallahi miliyan 1 ka kawo gurin. Ni da baki na ce manzo Allah bai da amfani, kawo dan baka miliyan 1. Munafiki zindiki.
Na ƙara masa 100,000.
Kai ma ka ƙara 500,000? Allah, Allah rama, kana 500,000 yanzu? Allah, Allah rama. To kun ji Allah rama ma dai ba da 500,000.
Motar
Da ka sai da motanka ko? Ba sai ka sai da mota ba. A ka san yana sai da shaddodi. Na ga kwanan nan kullun yana tafiya Kano, ga satin da ya wuce ba shi karatu a nan ba. Ya tafi. To kar ka da zakka. Kar ka da zakka. Yawwa. Eh, malam, ci gaba. Na'am.
A wani kuma ya ce wai mai matsayin cewa idan mutum ya cewa Allahu wa rasuluhu a'lam.
Eh?
Allah da manzon suka fi sani.
Eh.
Da matsayin faɗi haka.
A'a, Allahu wa rasulu alam wani ladabi ne wadda sahabbai suke yi wa manzon Allah. Idan ya tambaye su wani abu, ko da sun sani, kuna dan masaniya abun, sai su mai da sanin zuwa ga Allah, ga manzonsa, don manzon Allah ya musu ƙarin bayani. Ai kai ma da ka so ka ji bayanin manzon Allah. Don da duk yadda ya bayanin manzon Allah ai yafi naka. Eh, tunda shi bayanin sa ai wahayi ne, kai kuma naka canki canki ne, gesin ne, tunani ne. Ai ko ni na tare da manzon Allah, in ya ce na sani, ce a Allah da manzon su ka fi sani, don in ji nasa in karu.
Kwarai da gaske, wannan Ya zama na abin Na jihadi.
Yawa. Eh. Gaskiya ne. Yasa duk sahabbai daga manzo Allah ya tambaye su abu, ko da sun sani, sai ce Allahu wa rasuluhu alam, ladabi ne haka. Yawwa, dan su ƙara sani. Yawwa, ci gaba.
Nan wata mace ta aiko suna wa mana addu'a da ita da mijinta, kullum suna addu'a Allah ya kare shi daga sharri.
Amin ya Allah. Kun ji da ita da mijin kullum suna mun addu'a.
Kowa da kowa sa cikin addu'a.
To Allah ya saka, Allah ya biya, Allah ya abinda ta roƙa mun Allah ya mata sama da haka. Eh, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.